Tabara mai gyarawa, Allah ka kabe mu na kaddara, kabe mu na tsotsan dare da rana tare. Yalla ina arewa maza kuna.
Haka take, haka za ta zama. Ina muku dubin gaisuwa mai fata alheri zuwa gare ku yan uwa ƙasashe daban-daban da dukkan masu son harkar kokowa. Ni Anna Basta Group Hamidu Mai Dare nake tura muku wannan sanarwa daga nan Tawalele, birnin Adar. Yau muna ranar Dimanche, le 25 kenan, idan mai duka ya kai mu.
Ma wanduna. Sai ka tura hannun koko ko farauta kuɗi.
Wannan sanarwa ta bice kun sanin idan kwanakin baya ba kuma ce wani muku wata sanarwa wadda ne ce muku za a kokowa ta moto wanda mai madara Alina sun ka saka cikin motunan da sun ka bada. Bayan an ida kokowa shinta, insha Allah gobe le 26 za a soma kokowa a can gari Konni. Ce muku garin Konni kenan, kamar yadda kowa ya sani. Kuma duka yan kokowan da kun ka sani fa, duka sun suna nan na kansu, dukkan su, kowa da kowa yana nan.
Itatuwa na sarkin yamma. Ya Allah kama birnin Tawa inda ba a raba.
Amin sun amin, Allah ya kai su birnin Tawa inda ba a rabawa. Haka ne, Baba Sagalo. Lalle magabata jagorori na liki na jihar Tawa sun ce a gaya ma kowa da kowa, lalle ko kowa insha Allah gobe za a soma ta a can garin Konni. Idan an fara gobe, sai le 28 za a gama wannan kokowa. Le 28 kenan idan an gama ta, kuma ina ganin direct kuma za su wuce su tai babban birnin Yamai, inda za a soma babban kofi na Monsieur le Ministre insha Allah. Kuma wanda sun ka wakilci wannan gari namu na Tawa shine Bello Ila da shi da Tsahiru Sabo Kalgo, abokin kokowa Annabasta kenan. Kenan da haka muna bara addu'a gare ku yan uwa, wannan kokowa da za a yi insha Allah muna fata Allah ya sa a fara ta lahiya kuma a gama ta lamu lafiya. Sannan kuma ina kara kwatanta muku, ina jaddada muku, lalle Annabasta shina nan cikin ƙoshin lafiya. Kenan abinda muke fata, idan wannan kokowa an tashi za a soma ta, kuma Allah ya sa a gama ta lamu lafiya, a kare ta lamu lafiya. Tunna wannan kokowa duka namu ne matasa, wanda Madara Ali ne ya ce shi ba sai ya ɗebe kowa da kowa ba, ko kuma dan ka ci kofi, dan ka ci moto ɗaya, ka ci bi, a ce a sauke ka. A shi ya saka na dan saboda matasa su motsa. Ya yi haka ba dan shi bambanci ba. Na ji mutane suna cewa ya kamata a ce wanda ya ci moto, ya ci wannan kofi na moto, a zahir da su ana sa wasu. Shi kuma mai madara ankwar ba haka yake ni ba. Wanda ya fara motunan, ku saurara da kyau, ya bada su ne dan ci gaban yan kokowan namu, ba dan wani abu ba, saboda shi na ɗantawa 100% kenan. Da haka abinda muke jan hankalinku, mai madara ankwar ya yi shi ne ba wai dan sabin dan bambancin kabila ba ko wani ba. Shi kowa nashi ne, kuma duk wanda ya ci in duka wannan moto 10 ka ci, shi dai ya saka su ne dan dai kuma kowa ya motsa. Kenan mun ya hanka ce babu mayya cikin tafiya, yaro bai gane, amma ya akwai mayya, yaro dole sai ya gane. Yaro kenan ya gane tafiyar babba kenan, tafiyar yaro wannan ba wani abin da zai bashi mamaki ne ba. Bala kamar ni haka ne da na taso cikin mayya, ana gani na kamar yaro ne. To na taso cikin mayya ne, haka nan ne shi sa nake abubuwa irin na mayya. To masha Allah, fa ina muku fata alheri. Kuna magana da naku Anna Basta Komantar Group Hamidu Mai Dare Tawalele, birnin Adar, Anna Basta GST. To Ubangiji Allah ya bada ikon halatta a can wannan gari na Konni ko kuma babban birnin Yamai. Insha Allah muna nan tare da ku.